Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku shiri ne akan amfanin rogo a jikin ɗan adam. Rogo yana daga cikin abinci wanda ake amfani da shi na yau da kullum. Yana da wasu fa'idoji masu yawa da kuma sinadarai na abinci masu gina jikin ɗan adam. Amma babban abin da za mu yi bayani shine sinadari wanda yake a cikinsa, wato vitamin B17. Wannan sinadari yana ɗaya daga cikin abinci masu gina jikin ɗan adam, kuma magani ne wanda yake hana kamuwa da ciwon daji, wato kansa. Sannan yana kuma magance cutar a matakin farko idan bata yi tsanani ba. Haka shi ma dankali yana da irin wannan sinadarin, amma hanyar da ake amfani da shi shine ana dama shi sai a sha kamar yadda ake shan wasu nau'ikan abin sha. To masu sauraro, kamar yadda muka ce, shi rogo yana ɗauke da wannan sinadari na vitamin B17 wanda yake ainihin da matuƙar amfani wajen gina jikin ɗan adam, sannan kuma yana iya magance cutar kansa musamman idan bata yi ƙarfi ba. To kuma baya da haka, rogo yana iya bawa jiki kuzari sosai. To amma a lura da cewa cin ɗanyen rogo yana da matsaya, wato yana da matuƙar matsala, domin yakan iya haifarwa da ɗan adam illa a jikinsa. Don haka idan an tashi sai a yi ƙoƙari a samu dafaffe a ci, sannan kuma domin gujewa kamuwa da wannan illa da ainihin shi ɗanyen rogon yake ainihin haifarwa. Domin sauran ƙasashe in dai za su yi amfani da rogo, to ba sa iya cin sa ɗanye, za ka ga. Amma mu a ƙasarmu nan mutane suna garzarsa a ɗanyensa. To hakan ba wato hakan yakan iya haifar da illa mai ƙarfi a jikin mutum. Da fatan za a kiyaye. Wannan shiri namu zai zamo a taƙaice ne. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.